Sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu, muna tare da masoyi kuma abokin ɗan takarar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, a wannan gari na Birnin Magaji, inda ake gabatar da ƙaddamar da kamfen na yaƙin zaɓen ɗan takarar jam'iyyar PDP. Ranka yaɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Barka ka dai, ina godiya.
To, da farko muna son mu san suna.
Alhaji Aminu Ibrahim Lafa.
To, gashi mun ganka a wannan dandali inda ake gabatar da wannan kamfen na yaƙin neman zaɓe. Shin menene zaka faɗa ma al'ummar jihar Zamfara bisa ga yanayin yadda kuma kake ganin ɗan takararka kuma gwaninka?
Eh, gaskiya ne. Mun shigo don mu tanya ɗan uwanmu, yayanmu takara zuwa da ya yi wajen ƙaddamar da kamfen a jihar Birnin Magaji. Insha Allah, so muna fatar yadda muka shigo lafiya, Allah ka bada ikon yi a kare lafiya, Allah ka mai da kowa gida lafiya.
To, ya kake ganin jam'iyyar PDP a wannan gari, a wannan karamar hukuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tun kafin Allah ya shigo da ni a cikin wannan gari, tun kafin in shigo a Ƙauran Namoda, a ko ina muka zo sai mun tarar da al'umma suna jiran, suna tsaye a hanya suna jiran zuwan mu kan shi. Kafin ma mu zo, waje waje ya fi waje 10. Duk inda muka je za mu tarar da al'umma suna tsaye suna jiran kafin ma mu kawo su, suna tsaye suna jiran mu har shigowa cikin Birnin Magaji.
Kana ganin wannan shi ke nuna cewa ɗan takararka zai lashe zaɓe a 2023?
Kwarai, insha Allah, 100%, 100%. Ba ni da haufi, ba ni da haufi, in Allah yadda ɗan takarar mu shine gaba insha Allah wajen.
Wasu na faɗin cewa jam'iyyar PDP ba taɓa cin zaɓe ba a jihar Zamfara. Me zaka ce?
Wannan labari ne ai, kuma idan ba taɓa ba, insha Allah yanzu wannan 2023 lokacin ta ne, za ta ci zaɓe bi iznillahi ta'ala. Kai da kanka sai ka diba ka gani, duk wanda ka gani nan ba wanda aka kawo da kuɗi, ba wanda aka zuwa mai aka ce ya zo, ba wanda aka ba mota aka ce ya zo. Soyayya ce kawai ta kawo kowa da kowa a nan guri. Ba wani wanda aka ba kuɗi ko aka turo ko aka sa.
To, muna godiya, ranka yadda.